Abin da sa na kirawo ka, wato ina so ne in ji tukuna daga bakinka menene shirinka da kuma tunaninka game da magana karatun Najib.
Ayo, magana karatu Alhaji, ai ni tun da ya gama yar wannan guntuwan makarantar na ji abin da na ji a jikina, na fito daga wannan ya sauƙi. Gaskiya ba zan iya ba saboda tsarabe-tsarabanta yayi yawa.
Ikon Allah, ikon Allah.
Abu ya riga yanzu ya zama kuɗi, to ina na gansu.
Haka ne, haka ne. To na fahimci ka, amma abin da nake so yanzu ka yi, ka kwantar da hankalinka. Ni na alƙawari na ɗauki nauyin shi Najib ya je ci gaba da karatunsa.
To ai Alhaji, ba wai na rena ba ko kuma ni tunanina da yake tsurfa ba kariya take ba, yau a ce wannan, gobe wannan, jibi wannan, to shi nake jin tsoro.
To ai shine ma'anar ɗaukar nauyin. Shine ma'anar ɗaukar nauyin ai.
Gaba ɗaya?
In Allah ya yarda. Ai daga nan har girmansa duk abin da ya kamata yi wanda ya shafi karatu, ai wannan ba wani abu ba ne. Haba.
Ina yi ne?
Haba, haba.
Allah, yau alheri
da Allah, Alhaji. Allah, wannan ba komai wallahi tallahi, da Allah ka bari, haba. Wannan kar ka ji komai, har girmansa dukkanin irin abin da ya kamata yi wanda ya shafi harkar karatu da neman iliminsa yana hannuna, kar ka ji komai. Wannan ba komai. Wannan ba komai. Ba shi Allah tuba wannan kuma to mu yanzu kamar mu yanzu da ranmu da lafiyar mu Allah ya ba mu dama, idan ba mu taimaka ba kuma me ya kamata.
Kai, ka ga yara? Ku sana kai kuma makaranta ku tsaya kuna wasa ko? Kuma ka sauka yanka. Ke zo ki mu tafi. Ah, mu. Zauna, zauna.
Kullum mun je makaranta ki tsaya ko na yin wasa ko ba ki tsaya kina fahimtar aji ba. Ai an kusan fara jarabawa. Kya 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 ko kin ga ban baki amsa.
Da fa kwata-kwata ban gane. To amma yanzu ka zo ka yi min bayani yanzu, sai na ga abin ma gaba ɗaya na da sauƙi.
Shi ka gane karatu kawai abin da yake so na ci. Kawai ka nace. Yau idan ma zuwa ne na gaya maka na ce ka yi kaza ga yanda yake, ga yanda yake. Kai ko gane ne baka ba, an ka koma gida ka zura takarda ido, sai ka gano komai, sai ka ma shi ba komai ne ba.
To yanzu dai tunda Allah ya sa na gane, mu ajiye magana a gefe.
Na'am.
Mu dawo wata magana da take yawan damuna. Zakiya mana. Ka dai gane mana kuma.
To.
Ya za a yi yanzu a shigo da al'amura ba tare da in an samu matsala ba kuma dangantaka ta ɓaci?
To na ba na bayanin tashin hankali ba. To ne, kai in kai kana ganin a gurin kawai babban aiki ne, barni.
To na barka.
A, to tuni, ai na san duk inda zan biyo hanya mai sauƙi cikin kwanciyar hankali komai zai bayan smooth in ga maka daidai. Ha, amma fa da sharadi.
To.
Eh, ni ma rabin nan ba wai saurara zan ba.
Rabin kana ciki?
A ƙwarai kuwa, katako ne ni. Ai ni ma na yaba.
Kana ciki?
A to ba zai ba.
To ni ma bari.
Ni ma bari ma da ni ta ce ni ya ga maka. Ai ni ma sai an ga ta. Komai zai tafi smooth in ga maka.
Ni ma bari.
Fi sabilillahi, Zakiya, ki ji mu. Wai tsakanin da Allah, wai Rabi'atu ba za ta iya gaya min tana sona ba, ni da ita baki da baki a cikin jama'a.
A kai ma, ai kai ma ka san baka gaskiya ba.
Da fulatanin mutum da kunya ya za a yi ci tana ta.
Ni mai ruwa na ni kawai ta gaya mun tana so na kawai in ji daɗi kawai shine ai.
Allah ya kiyaye. A abubuwa.
Ya
To, Hausawa fa sun ce kowa ya ga zare zai ga wata. Ni kuma ga zare da na gani ban ga wata ba ko mutum gida.
To baya nan ne, yana cikin library ya je karatu. Ka san shi in exam sai.
Maye.
In lokacin exam sai to baya zama kawai kullum karatu. Ni ma can nake ƙoƙarin je same
Karatu ne mu dama yan bidoga ne.
Me yake faruwa ne?
Mutumin abin da kai ya samu a yi mata daidai.
Ta gwara da ne mata haka.
Me ya faru haka? Ku gaya mana me yake faruwa?
Ai gaya.
In za ku faɗa gaskiya kawai ku faɗa gaskiya ne na wani ɓoye-ɓoye.
Wata yarinya ce, wata banza yarinya, wai mana tare wata zo wani za ta gaya wai tana son Najib, na kikkita ta na gaya mata ba da.
Wani alama kin gane cin fuska kawai ya zo da shi amma zo.
Bayan wannan
A kinka bayan wannan kuma sai a janye min ke. Kai ka ga dalla malin ta shi ka kai ka zo zaka
Na ji ba bara jan aji ne da mata ji mana. Wallahi dan Ji mana.
Rabiatu.
Siffar ki nake so ni, kamar ki nake gani, taho ni tattaki mu more rayuwa.
Sifar ka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa. Sifar ka nake so ni, ƙaunar ka nake gani, taho mu yi tattaki mu more rayuwa. Sifar ka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa.
Da fari na sa Allahu sarkin gaskiya, ina yabi manzo na gwani mai gaskiya, ya bani abar sona yabo ban shan wuya, ƙaunar ta a kullum ni ina yin karuwa.
Sifar ka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa. So fa masoyi na abokin rayuwa, rashin ka a guna ni ina yin damuwa. Sifar ka nake ƙauna masoyi ɗan uwa, idan fa ka zamki na fa zan yo damuwa. Sifar ka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa.
Batunki idan kin yau ina yin karuwa, damar ki idan kin yau ta zan shiga damuwa. Dukkanin 'yan mata da ke na yi garkuwa, takunki idan kin yau ina yin ɗimuwa.
Sifar ka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa. Sifar ka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa. Ni bani na tamkar ka a duka samari, taho ka masoyi na abin alfahari. A ƙauna na furta fa na yi alkawari, ka tallafi mai son ka masoyi ɗan uwa. Sifar ka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa.
Allahu ina roƙon ka jalla buwayi, ka bani abar so na domin shi masoyi Muhammadu manzon ka batun shi nake yi, biyo auren sunna mu zamto ƙaruwa.
Sifar ka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa. A ƙarshe zan bi ka
So ni kamar ki nake gani, taho mi tattaki mu more rayuwa.
Sifar ka nake so ni, ƙaunar ka nake gani, so mi tattaki mu more rayuwa.
Ni abin da nake so ki gani. Mutumin nan ce miki aka yi an kula shi bai kula ba. To menene kuma abin ta da hankali dan Allah da Annabi?
Amma dai ai ka san dole raina ya ɓaci.
Gaskiya ne, na san kuma ta kuna da kishi. To amma ya kamata ki fahimce ni ai. Na ce miki shi din da aka zo gurinsa shi bai ma saurare ta ba. To ni din ma banda Allah ya sa irin kaddarar hakan magana ta zo an dan yi su baki ya zama ki sani.
To ai ni ka gane ƙwaya bin na kasa gane kanshi. Da na yi can sai a ce min kaza, na yi can sai a ce min, ni kuma wannan abin ne sai sa na yake wasu ƴan tunani.
Wannan na ɗaya daga cikin matsalolin mata. Ji da jiyarwa, in aka jiyar da ku kuma sai ku hau kai ku yi ɗare ɗare ba tare da kun tabbatar da al'amari ba.
To shikenan ya wuce wallahi.
Kuma kin san abu? Na yi haka ne kawai domin dama mu jarraba ki mu ji shin san da kike masa ya kai so.
Ni dai Allah barin jin kama lemu.
Shi fa harkar al'amari na rayuwa babu inda ba a tsuguna ko kuwa?
Gaskiya.
Haka yake. To shine ni babban abu yanzu ke da makarantar nan kike?
A'a, ba nan nake.
Kwanan ki na da zuwa?
Kwana na 7.
To ba gashi an saba ba?
Ya
Shine. To ni babban yanzu abin da ya daga hankali shine yanzu dai ina Rabi.
Wallahi kaga har mun zo tare in ga maka sai kawai aka yi mata sai ta koma gida.
Au, ta nan ka biyo kuma?
To mutanen nan ana tare da su, ya kamata duk sanda aka ji ba a gansu ba sai a tambayi ba a si ko kuwa lafiya.
To ke ni fa na gano abin da ke baki gano ba.
Wa ya ce ma ban gane ba? Shiru ne.
Ai kaji ni tsiyata da mutane fassara yau daga bayani.
To a ƙyale ka?
To gare dai da aka fassara ki.
To shi ke insha Allah ni zan yi aka ce. Ai ita ma na tana ciki.
Farin ciki, annashuwata, walwalata, rayuwata. Ki dan dara mana ko ina ji daɗi sanyi sanyi a zuciyata.
Kaga dan Allah dan Allah na ce ban na yi. Kai ne baka da abin yi. Kana ji na ko ni ina da abin da zan yi.
Ya haƙuri. Ina riga na sani shi komai a hankali ake bin sa. Wata sai labari. Wata haka za a kike ɗaki na ana
Kaga ni zan koma ciki dan kai baka da abin yi sai ka gaya min, kana ji na.
To wani abu da ban gane ba. Haka ake yi a rayuwa kenan. Eh? Saboda mutum zai zo ya ce ya nuna yana ƙaunar ki kuma shi ke zai ci gaba kira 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 masa wulakanci. Ba ɗan wanki ba ne?
Ya shi ba shi Mansur ne na gaya mishi tun farko.
Ki ce masa.
Shi Mansur ɗin shi ne har da wani kaga.
Ha, ki zo mutane baki. Aikin ba za aikin wofi. Haka ake yi? To bari in gaya miki. In ma kin wulaƙanta shi to kan ki kai wa dan wanki ne kika wulaƙanta. Aikin banza aikin wofi kenan. Gaba gaba.
Kai wallahi. To, mu da yanzu fatan mu Ubangiji Allah ya tabbatar mana da wannan rana. Ka a ranar nan da zan ji a zuciyata.
To ai ke Ke iyakacin ki farin ciki, ni in aka tare ai mutuwa ma ina jin zan
Mutuwa? A to sai dai mu tafi tare. Ai ni yanzu a duniyan nan ba na son abin da zai taɓa ka a duniyan nan. Abin da ya taɓa ka kamar ya taɓa ni.
Sadiq, Sadiq. Ai tun daga can nake ganin ku sai faman fara da ke.
Ba dole ba.
Ka san an ce in ka ga wata to za ka ga Zara.
To me zai hana akwai abin da ya fi fara'a ma yayi ko?
Gaskiya ne.
Gaskiya haka ne, ka san ko a school ɗin nan gaskiya ana taiban ku haka saboda yadda soyayya ku take burge kowa a cikin school ɗin nan.
Yar uwa mun sami yabo.
Wallahi tallahi.
To Ubangiji Allah ya baka kamarta. Idan ka samu kamarta sai ka murmure malam, ba ga yanda ni nake ta annabi.
Amma Allah ya baka ta gari. Kaga ka da fuskar nan taka duk gargada da ta cike.
Ni ba ki da dama wallahi. To Sadiq ya za bari mu ce na okay. To
sai na gama na karatu nan
To shikenan.
Ai wannan shine babban karatu.
Ya labarin wancan mutum?
Ai ba wani komai yana tafiya.
Allah, yanzu duk wayannan abubuwan an daina.
Eh, sun ɗan fara raguwa. Ka san shi harka da wata abin da ka sa. Yanzu ba abin mamaki ba ne wata ran sai ka ga ita ta zo tana bi na, ni kuma ina zuwa.
Haka ne wannan.
Ai yanayi ne na rayuwa.
Gaskiya.
Duk abin da kai haƙuri a kansa, idan shi za ka ce shi ne haƙuri. A ya eh wallahi.
Allah, abin da nake so da kai, idan har kana zuciya ka bi yarinyar nan.
Malam dakata. Wannan wace irin magana za ka zo ka same shi ka dinga zuwa? Mansur, abin da nake so da kai, kada ka taɓa saurara a kan san yarinyar nan. Ka ƙarfafa san yarinyar nan a cikin zuciyarka.
magana.
Allah malam ka
Kawai ka shi ke ko ba wa ga ni bari. Eh, gara ke tafiya. Ni fa dama wannan fa na fi fara fahimtar duk wani abu ma da zai shafe ni wannan ba so yake.
Kawai
Kawai dai abu yana da zama abokina ne. Amma a hankali na fara ganin take take.
To ba sai mu taka ma burki ba.
Ai na so da kama haka. Ai na so ko da ke ba na. Amma na sai sake haka kata kata ba ke.
Shi ke ba ko kada ka taɓa saurara.
Shi da ya auri matarsa waye waye ya zo masa abinci. Charity ni ɗin nan da ake zuwa da ni kuɗin mota ne ka tuna dai bikin nan.
A duk da Duk da a gabana aka yi.
Bus biyu na ba da. Amma ka ji wani abin nan.
Taho ya ki taho, taho ya ki gana. Taho ya ki taho, taho ya ki gana. Taho ya ki taho, taho ya ki gana. Iye lubana lubo maɗaurin da ɗaka labule ki zo mi lugude da sirfe a cikin gida. Dan kwai daga baki ya fi kaza, a yau so daga zuci na yi barza. Da yayi sauyi rawa ta canza, ki zo mi lugude da surfe a cikin gida. Zaki so ya wuce ta kanta, su mata fi madaciya a hulɗa. Farautar so na taho ta sanda, ki bari yin sanabe ya so karki ya gada-gada.
Ta kulla ja igiyar so kamar akala. Ran ƙauna ki fesa a cikin gida. Iye lubula lubu maɗaurin da labule ki zo mi lugude da surfe a cikin gida.
Yana ki aje mota.
Wallahi manta ne na shigo ta layin baya kuma kawai sai naga ba daɗiya zan ba, bari kawai mu barta a wajen.
To, Barin baki daga nan zan koma.
Barin abin nan. Gidan za ki koma?
Ya haƙuri da Allah, hajiya, hajiya.
Ki komai sai ki ce wani hajiya hajiya.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya
Ya hajiya.
Hajiya, lafiya lau.
Allah ki gaishe ta.
Za da ji.
Ya wannan kalar hutun fa.
Wallahi. Kake ji komai Allah Allah, kake ji komai, zan zo. Wannan zo ko kenan.
Allah. Shikenan, sai kin zo. Na gode.
Kina lafiya? Wannan abokina ne, tare muka taso kud da kud haka muka rayu. To yana da kyau in dawo gabatar da shi a
To kai ma ya shiga an sabaranta na abokinka, ni ina ruwana da wani abokinka.
Magana ta ne. Abin ke ya ke da duka da ba magana da muke da shi yanzu mun ci zan dawo da na dawo da
To bari in gaya maka wani abu da ya kaji, kana jina? Ni ko saurayin da nake so baya zuwa min ana ruwa. Haba, ka duba yanzu fa lokacin ruwa ne. Ana tsuga ruwa ka zo gida, ni ba na so. Kun san ba na so, kana jina?
Kinga.
Na gaya ma ka rabu da yaro. Maganar da za ta gaya ma yau daban ta gobe daban, kawai ka rabu da ita.
Ka san su mata dole a hankali a hankali ko kai zai tafi. Yanzu ma bari ku gani da wannan kawo ba bari ku wajen annabi.
Shikenan.
Dai na sa annabi ba a ni kuma can ba abin da.
A'a da Ibrahim. A kasan kayan nan fa a miliyan 40 suka zo min nan. Wallahi a gaskiya riban miliyan 5 ce mun kaɗan. A Allah saka ƙara mun wani abu. A ba miliyan 6 hawa. Miliyan 15 za ka ba. Kwarai da gaske. In dai ya yi miliyan 15 za ka ba. To sai na fito. Sai na fito. A dota.
Daddy.
Ya ake?
Wallahi Daddy, 40,000 nake so ka bani.
40,000. To ki rubuta cek ma.
Dad, wallahi ni bankin ne ba na son zuwa.
Dota. To. Duk abin da kike nema za a yi miki shi.
Na gode.
Sauka lafiya.
Na gode, Daddy.
Dota.
Allah kwa, wannan handset ne. Wannan leta ce, dan Allah dan Annabi ki daure ki bashi. Ina so ki ma taimaka ki min ki bashi hannu da hannu. Kin ji? Dan Allah Nana. Ke da shi dan Allah ki miƙa mai, kin ji?
In Allah ya Komai.
Na gode. Na gode, dan Allah ki tabbata kin bashi.
Ba problem.
Na gode.
To sai an jima.
Okay, bye bye.
Har yanzu wallahi aka shi
Hanzu ka san. So ka gane Najib, ni wani tunani nake kamar fa na kusa in gano bakin zaren. Ni fa gani nake tatsuniyar gizo fa ba za ta wuce koki ba. Wannan yarinyar duk yanda aka yi so za ta yi ta ce tana son ka. To ni kuma I'm advising you, gaskiya fi sabilillahi, in har ka je ka nemi yarinyar nan ka ji cewar magana ce ta soyayya, to ka tattara kai keeping ɗinta aside, because dangantakar da ke tsakaninka da Zakiya ita nake jiya maka. Saboda haka idan ka je in dai abin da take nufi da kai soyayya ce ko kuma wani abu da ka ga ya saba shari'a, ka san yanzu matan yanzu ba dukan ne suke da ainihin tsari na tarbiyya mai kyau ba. Idan gaskiya fi sabilillahi ta zo maka da sabanin abin da ya cancanta, in dai ba harka ce ta karuwa ba ta business, to gaskiya ka tattara ka hakura. Saboda gaskiya kada a zo wancan ka riƙa kula ta ma duk bata taso ba, komai zai iya faruwa. Wani abu ya zo ya biyo baya daga bisani a zo a yi abu ba da ka gani.
To amma Sadiq, yanzu shikenan idan misali ta zo ne da magana soyayya, shikenan kawai sai ni in ce ba na son ta kai tsaye? Ai na ci mutuncin misali.
Eh, abin nufi a nan shine ba kuma ka in ce kawai ka wulaƙanta ta ba, a'a. To amma idan ta zo maka wani abu ka fuskanci hakan ne, to dan tattara ka salibe ta a hankali ba tare da ka ci zarafinta ba ko wani abu, ta hikima ka rabu da ta lafiya, ko kuwa?
Da dai mu tattauna ba.
Hello.
Ranki ya daɗe.
Tare da naka.
Ranki ya daɗe, me ya faru da ranki ne?
Ba abin da ya faru da ta, kawai na kashe ne domin in tabbatar da abin da nake tunani.
Gaskiya mana na kasa samun ki.
Eh to sai gashi ni kuma na same ka. Kana nufin ka tabbatar da umarnin da ka gani a takarda?
Yi mana. Ai ni ranki daɗe ba ma wai waya kawai ba. Ke kanki zan so na ganki.
Eh to za ka iya gani na, amma lokaci bai yi ba. Sai dai zan iya gaya maka sunan mahaifina idan kana da buƙata.
Yanzu yana ina so mana.
Sunan shi Alhaji na Allah mai gwal.
Eh? Alhaji na Allah. Hello? Hello? Alhaji na Allah mai gwal. Kai? To wannan ba dan ita ta neme ni ba, ai wallahi kawai na san ta fi na. Kai. Lalle wannan haza amrun azim. To wannan ba dan ita ta neme ni ba, ai wallahi kawai na san ta fi na. Kai. Lalle wannan haza amrun azim.
Assalamu alaikum. Wani ce ya tafi makaranta.
Ya tafi makaranta. Ok, to shikenan, nagode.
To ba mu tafi hajiya?
Mu tafi kawai.
Shi abin da yake nuna mana daban, mu abin da muke fuskanta daban.
To ka san me ya faru? Ka san shi ko in ce duk malamai da kake gani, za ga wani malamin Allah ya hore masa ilimi amma ba mai yawa ba, ka gane? Amma yanda za a yi wa mutane bayani yanda za su gane shine bai samu ba. Wani kuma za ga yana da ilimin da yawa, ba zai ma irin iya misaltuwa ba, amma yanda kuma zai tsaya ya bayanin yanda za ka gane, sai ga kuma wannan Allah bai hore masa ba. To ya danganta da irin malamin. Shi wannan malamin yana da ilimin, amma yanda zai yi bayanin yanda za a gane shine ake samun matsala.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ka shiga gida.
To ai ni yanzu sai dai in ce kawai ki je gidan nan, saboda yanzu in na tashi ma daga nan muna discussing da abokina, dole sai na tashi yanzu na shiga library, akwai abin da nake so na duba. Kin ga zan iya zauna da ke, kawai ki tafi gidan, ni na to daga baya.
Me ke faruwa ne? Lafiya?
Ko a mashin ne zan iya tuwa wannan.
Amma kaga tun ɗazu nake neman ka, ba inda ban je neman ka, shine aka ce mun kana nan suna yanzu.
Ki gane abin da nake nufi, ni yanzu ban gama abin da nake. Idan na koma gida me zan yi a gidan bayan ga abin da yake da muhimmanci a cikin school ban gama da shi ba? Shine ce ki tafi kawai, ni zan tafi ko akan mashin ne, ba wani problem. To shine abin da nake so ka gane. To amma yanzu abin da ya kamata mu dinga yi, ka gane? Abin da ya kamata mu dinga yi shine mu dinga haɗuwa a junanmu. Idan ka gane ni ban gane ba, sai ka gane da ni. Idan kai baka gane ba,
Sai an jima.
Yanda za a yi ne maka bayani ka gane shine kuma bai sani ba. Shine problem. To amma dai duk abin da za a dinga yi, mu dinga haɗuwa.
Wai me ke faruwa ne kwana biyu na ga duk ka canza?
Ba komai.
Ai babu yanda za a yi ka ce min ba komai. Tunda ai da ba haka kake ba. Ka gani, idan da akwai wani abu da kake gani ko na yi ma laifi ne, sai ka gaya min, sai in baka haƙuri. In kuma akwai wani abin da kake gani ya shige ma gaba ne, sai ni na san yadda zan iya, if there is any help da ni zan iya, sai na yi.
Kawai ni ina son a ce ni ma ina da yanci ne kamar yadda sauran samari yan uwana suke da yanci.
Kamar yaya?
Kawai shine abin da nake nufi.
To ban gane ba.
To kamar yanzu misali a zo ina makaranta, a ce ni wai kamar ni da hankalina da komai, a ce wai za a zo makaranta da mota a ɗauke ni, ko ban gama abin da nake ba a sani a mota a kawo ni gida. Kuma da safe ma maybe lokacin da aka zo da mota za a ɗauke ni, ni ban gama abin da nake ba, a ce za a sa ni a mota kawai a kai ni makaranta. Ina ga gaskiya lokaci ya wuce ni da za a dinga yi haka, saboda na riga na mallaki hankalin kaina. So kawai wannan abubuwan da ake yi ne shine bana jin daɗi. Har shi yasa ma ta kai ga ke kin fara fahimtar akwai wani abu da
Yanzu shikenan abin da yake damun ka. To laifi ne? To baka.
Karki min ikana, sanki yana raina. Karki min ikana. Sai bakar min ikana dan bana so. Buri na ki zam yin amana, so mai riƙe har zuci.
So na hakika da gaskiya mai sona. Na riƙe ki amana a zuci na yi amanna. Gana mazubar. Sai baka riƙe mini kana dan bana so. Buri na ki zan yin amana so mai riƙe har zuci.
To ka duba mu mai kyau mana, kawo wani tsaya kai kuma. Shi yasa fa na zo da kai, saboda kai ku maza ne, kun san kayan da kuke so da ya dace.
Alaikum.
Wa alaikum salam. Najib.
Amma dama wannan ita ce Zulaiha da nake ta gaya miki.
Ita ce wani?
Nake cewa kullum tana so ta zo ta gaishe ki, to kuma sai yau Allah ya.
To zan koma.
To shi ke nan kenan, ki gaida gida.
A yarinya. Har haka? A sannu kin ji? Allah ya saka da alheri, sannu kin ji? Na gode ma dalla. Sannu, Allah ya miki albarka. Ki gaida gida. Allah kiyaye haka Najib. Najib, ka san abin da nake so da kai? Wannan yarinyar ka riƙe ta hannu biyu. Ka ji ko? Kar ka sake ka ba mu kunya. Wannan yarinyar da gani yar mutunci ce. Ka ji ko? Za a samu abin da ake so. Na gode, ka je, ka ji ko, a raka ta har gida. Eh, raka ta har gida. Allah ya kawo mijinki.
A Zakiya, dan Allah dan Annabi ki dinga haƙuri, kina kwantar da hankalinki dangane da irin waɗannan al'amuran. Ita rayuwa fa bayan da bata zuwa bawa. A matsayin ki na musulma wadda aka halitto ki a musulma, kika zo Allah ya sa kina dira, kika zo kika tarar da gidanku ana kalmar la ilaha illallah. Ya kamata a ce ki dinga haƙuri, ki kuma rungumi kaddara. Wannan dan ya riga ya zama wajibi, dan yana jikin sharɗan musulunci. Bawan Allah nan idan kin san cewar zaki so shi daga baya ki samu matsala da shi, ba ta yanda za a yi maki jikin so shi, sanda za a sa miki sansa ba a yi shawara da ke ba.
Kai, ni ba zan iya wannan haƙurin ba da kake. Kullum ku ta ce haƙuri haƙuri, an taɓa harkar da ba ta da mutunci.
Ita rayuwa bayan da ba ta zuwa. Tun kuna tare kuma wata matsala ta gindaye. To ya mutum zai yanzu kamar wannan baiwar Allah yanzu saboda na samu matsalar ita sai ni na zo na damu kaina sai in manta da duk wasu abubuwa da ce min.
Dan Allah ya a'a, ranki ne ya ɓaci, kuma na san ita kanta ma mai haƙuri ce, kuma ranta ne ya ɓaci, na san wanda kike da shi ba. Dan Allah.
Ba dama ni ban da shi, na haƙura gaskiya.
Haka ne, amma abin ne yake sirrin.
Yana da yi tunani.
A'a, kuma a gaskiya ka san har kullum burina an faranta ma, ni ba na ma.
Kai ka san me mutunci a duniya? Kai ka san mutunci da zuwa a zuciyarka? Ka san ta yadda ake bi a mutunci a duniya? Kai mutum ne kai yanzu abinda kai wannan yarinyar Zakiya ka kyauta kenan. Duk muka gama wahala muka zo muka haɗa manufa don rashin mutunci ka zo ka yarinyar na wannan abun. Kai ka san abin da kai mata kenan? Abin da kai yayi kyau kenan, yayi daidai? Kawai ka mai da wurin iska.
Kai! Saurara ka ji? Kawai dan kana abokina sai ka ringa zuwa kana saka na gaba kana mun fada. An gaya ma abota hauka ce, saboda kawai kana abokina sai ka mai da ni sai ka ce wani ɗanka ko wani kaninka. Eh, kai ubana ne ko wana ne kai? Ya za ka zo ka ringa mun kawai haushi a kaina akan kawai kai ne ka san gaskiya kenan, ni ban san gaskiya ba, ban iya ba, kafa ban isa daga ba sai ka ce za ka gyara mu, ban iya daga ba.
Ni kare ne ma kenan ko in maka haushi. Na ji ma ubanka ba ne, amma dole muna tare da kai mu gaya maka gaskiya, saboda haka ba kai sabon wa tsaron ka muke ji ba da ba mu gaya maka ba idan kai ba daidai ba, ka ji ko? Saboda haka abota dama haɗuwa muka ta makaranta zan ce ya riga ya ƙare, dole ne sai an harkar da kai.
To dole ne dama, ba dole ba ne ba. Dai Allah ba ya ta ba ya ta.
Me ni ma ta ya ban sha, Ba ka bani ci ba na baka sha, dole ne sai an harkar.
Ba ya ta ba dole ne.
Gaskiya fi sabilillahi yarinyar nan ita ya kamata Zulaiha fa a aura. Ka gani tunda yaron nan yana son ta tana son shi. Yarinyar can fa kawai ƙarshen ta ma ba son ta yake ba, abu ne tun na yarinta fa. Kuma yarinyar nan ta san mutuncin mutane. Kaga za mu zauna lafiya da ita ko?
To kin gama? To naki. Na ce naki. To bari in gaya miki. Masu iya magana sun ce ɗan halak baya manta alheri kamar yadda baya manta sharri. To ni nan alherin aka yi mu. Saboda haka ni kuma nake so ni ma in saka wa iyayen yarinyar nan da alheri irin wanda suka yi mu. Amma idan kin makale kin ce lallai ke ga da wadda kike so a yi, ba zan ce a'a ba, ba kuma zan hana a yi ba. A yi, amma ba ni, ba hannuna, ba ruwana. Ba zan la'anci abin ba, kuma ba zan sa masa albarka ba. Iyakarta kenan.
To, wani abu da Najib ya yi, ni ban ɗauke shi a bakin ko matsayin mutunci ba. Domin Najib na riga na ɗauke shi tamkar da na haifa a cikina ne. Kuma a rayuwa dukkanin abin da zai wakana, to ana so ɗan adam ya ɗauka kaddara ce, walau abin nan mai kyau ne ko kuma mara kyau ne. Saboda haka ni na ganin babu abin da ya kamace ki yanzu ban da ki nutsu ki mai da hankalinki wuri guda. Mansur shi ne wanda ya kamata yanzu a haɗa ki aure da shi, domin ga irin abubuwan da suka wakana.
Gaskiya ni ba zan iya auren Mansur ba. Sai dai na yanke shawara zan taimaka ma ƙasa na, zan taimaka wa addini na ta ɓangaren abin da na karanta. Domin yin maganar aure kwata-kwata ya fita a raina.
Haka ne, haka ne. To dukkanin irin taimakon da zaki yi wa addininki, dole ne komai tsawon lokaci ki yi ƙoƙari ki ga cewa kin fito da mijin da zaki aura. Duk abin da zaki aure shi ne babban mutuncin kuma shi ne cikar musuluncin naki. Taimakon da zaki wa musulunci, to ki aure kawai. Wannan shi ne abin da zan gaya miki.
Wannan hulan ba gani nake da wani zaɓo ne.
A wallahi kada ka gani. Wani zaɓo.
Kada ki.
To ni gaskiya mu tafi tare.
Ina. Kawai tafiyar kwana uku sai in saki a gaban mota tafi da ke. Dan dai ni ne ina da aure. To a bawa gidan wa? Aljanin ki ne. Amma da ka sani da aljanu, mu ma da wasu aljanu.
Kuɗi su ne aljannan mu fa yanzu. To mu je ba?
Malam Abba, na gajiya.
Lafiya lau wallahi, suna ga gaishe kuma.
Muna ansa.
Ka gaya musu da ɗan yi tafiya.
Zan gaya musu in Allah da ala lafiya.
A me ya faru ne?
Wallahi mota ce ta tsaya mu.
Ke an yi ki ne ba wani abu?
Wallahi.
Yawwa, yayi.
Na gode da Allah.
Na gode.
Da Allah ji mana. Da Allah ya da shi ke kuma da ka ci. Da Allah yanzu ina so zan baka address ɗina. Ka gane da phone number ɗin amma kafin ka zo sai ka phone number na.
Ina gajiya ya gida ya aiki?
A lafiya lau.
Ya Allah, ina godiya fa.
A ba ku.
Na gode.
A ba ku.
Da kuma ɗan kyakkyawa da kai kuma kana aikin a ya haka.
Wallahi to canjin rayuwa ne wallahi. Da ɗin ma dai ruwa ɗan abun nan ɗin da ya ɗan taɓa ba laifi dai. Wallahi shekara ta biyu da yanzu ta biyu kenan da gama diploma, to babu abin shi ne na ci kwanan ɗan samu ɗan acaɓa nan ne in ɗan riƙa wallahi tallahi.
Allah ya taimaka.
Yawa sannan dama na cika alƙawari ne.
Gaskiya wallahi mun ci daɗi.
Na ce dama zan so yanzu bari zan koma ne.
An tsaya.
To madalla. Na gode. Sai an jima. Tashi lafiya.
Kyau, sanyi da kai.
Ya wani kyakkyawan.
Wallahi.
Allah.
Yakubu, da a ce mace tana auren maza biyu, to da kana ɗaya daga cikin mazan da zan aura, kuma da ka zama mijina ne.
An shigo mana gida ko sallama. A shi ne yana mara hankali. Kai ya shigo wani gida ba sallama.
Ku ci ubansa kawai.
Sai ya
Ai ina jin ma wannan ɓarawan akuya ne ko? Ka je ja oji kwatas ka sato akuya ne ko ya aka? Kayan namun yana da
Aikin ya gama wa.
Sakamakon tabbatar da cewa kai ka aikata wannan laifi, wannan kotu mai girma ta yanke maka zaman gidan yari na tsawon watanni 3.
Shari'a ta gaba ita ce shari'ar Najib Shehu, wacce kawai take zargin shi da hukuncin kisan kai.
Sarki min ikana, sanki yana raina. Sarki min ikana. Sai baka riƙe min ikana dan bana so. Buri ina ki zan yin amana so mai riƙe har